A duniya za ka karɓi kayanka. In ma dai mutum ya ɗauke maka abu, in ka gani ido da ido, ka riƙe hiram ka murɗa hannun, za ka ƙwace kayanka. In ma ka isar da al'amuransa gurin hukuma ta a nan ake yin hisabin wannan. In ka haƙura ka ce shikenan, to wataƙila ta yiwuwa ba ka son ka wahalar da kanka ne, ka ce shikenan, Allah ya gafarta mini, a Allah ya karɓa mini kai abin nan nawa, ko kuma Allah ya saka mini. Wanda daga cikin wannan ma daga cikin raunin imani, ko ma daga cikin abin da yake nuna ƙauna da soyayya ta juna, idan ya zama cewa ba za ka yafe wa bawa ba yanzu misali wani al'amari ba, taimaka masa ka karɓi haƙƙinka a duniya, wannan ƙauna ce. Ko zai zage ko zai na maka, Allah ta'ala baya zalunci kuma ya haramta zalunci a tsakanin bayi gaba ɗaya. Inni haramtu zulman ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalim. Allah ya ce na haramta zalunci a bisa kaina kuma na sanya shi haramun ne a tsakaninku, to kada ku yi zalunci. Zalunci na ko mun kankantarsa, ko da za ka yi cutar da makocinka ko abokin zamanka ko kuma wani kowane irin ɗan adam ne, to abin akwai tashin hankali sosai idan Allah subhanahu ta'ala bai gafarta ba idan ya je da ranar tashin alkiyama. Tunda Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana cewa dan adam an gabatar masa littafin sa, shi kansa ya ce ma da hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Me wannan littafi yake ɗauke da shi ne? Dan abin nan da muka yi, sai da ya faɗa duk abin da muka aikata gashi an kawo shi. To wannan uslubin na ana nuna mana cewa lallai Allah subhanahu ta'ala yana karɓar tuban bayansa. To in dai Allah ta'ala ya ce shi mai son bayansa ne, kai kuma da ba kai ka halarci wayannan bayan na Allah ba, ya za a yi ka je ka ce Allah ba zai gafarta wa wani ba, har a dinga rigima da kai a haƙƙin wani bawa? Gabar da nake zan mana bayani kenan. Idan muka kula, Allah ya ce shi mai son bayinsa ne. To a uslubin mu na yau sai mu ga mu ko ba masu ƙaunar junanmu ba ne. Ba ma ƙaunar junanmu, kuma ba masu ƙaunar bayin Allah ba ne tsakaninsu da Ubangijin. Tare da cewa kai kanka baka san menene matsayin ka ba, baka san menene inda kadda a ainihin ka sa kafar ka ba, shin da a daidai ne ko ba a daidai ba, kirdado ne. To kuma ka zo ka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa da ya ce shi alwadud ne, mai ƙauna ne, alwuddu, so na haƙiƙa a cikin zuciyar bawa. Haka Allah ya ce mai son bayansa ne, shi ya halicce su. Saboda haka ko mutum ba ma addinin musulunci yake yi ba, ko mutum ma wani abu yake yi daban, to Allah subhanahu ta'ala yana son kayansa, bawansa ne. Domin ko hukunta shi da zai yi, ai a cikin adalcinsa ne. Shi kansa hukuncin da Allah zai yi wa bayi da suka kangare ba su bi shi ba, da a cikin adalci ne. Don haka a matsayinka na mumini ko a matsayinka na da'i mai kira zuwa abu Allah subhanahu wata'ala, me za ka yi? Kawai sai dai ka je ka ce wa bawa ya ji tsoron Allah da irin abubuwa da ka sani na usulubi na da'awa. To wannan shine cewar Allah al-Ghafur ne kuma Allah al-Wadud ne. Allah ta'ala bai san bayansa ne. Ibn Abbas radiyallahu anhu yana cewa yawaddu awliya'ahu, Allah ta'ala yana son bayansa wanda suka tsinci lamarinsa, kama yawaddu ahadukum akahu bil bushra wal muhabba, kaman yanda ɗayan ku yake son ɗan uwansa ya game da shi bil bushra, da sakin fuska, wal muhabba, da ƙauna. Ma'ana a ɗan uwa ɗan uwa, me ɗan uwa ɗan uwa? Ana nufin al insanu bainahu wa baina bani jinsihi fil maratib. Dan mutum tsakanin da jins da bani jinsin sa a martaba, kaman tsakanin soyayya mafi
Da iyayensa.
Da mutum, sannan kuma tsakanin yan uwa, sannan kuma tsakanin ainihin yan uwa wanda suke da karaba na jini, sannan kuma makota, sannan wanda kan abokan mu'amala kala daban-daban, wanda yanda aka yi mu'amala da adalci tana ɗagawa ta koma martaba kamar ta ɗan uwa. Ya danganta da inda aka yi mu'amala aka samu muhabba da ƙaunar juna. To Allah subhanahu wata'ala a nan yana cewa shi mai son bayansa ne. Allah ya ce wa dhul arshil majid, Ubangiji wani sarki shine ma'abocin al'arshi al-majid, mai girma. Ma'ana al'arshil azim, al'arshi ne mai girma wanda Allah subhanahu wata'ala cikin makhluqat ɗinsa, duk abin da Allah ya halitta babu wanda yake da girma kamar al'arshi. To da Allah ta'ala ya siffanta kansa da al'arshi ɗin nan, an da jingina kansa da zuwa al'arshi din, yana nuni a bisa kasan azamatur rabb, Girman Ubangiji madaukin sarki din shine ma'ana a dukkanin halittun da Allah ya halitta, to siffar shi al'arshi shine fi kowanne irin abin halitta faɗi, ya yalwaci sammai da ƙasai. Saboda haka sai Allah subhanahu ta'ala ya jingina shi akan cewar al'arshi ne al-majid, mai girma. Ai Allah subhanahu ta'ala ya tattara gaba ɗaya a halittu da suka siffatu da wannan siffofin na ainihin girma da ɗaukaka. Fa'alun lima yurid, fa'alun lima yurid. To wannan siffar ita ma ta Allah subhanahu ta'ala siffa ce wacce take nuna girman Allah subhanahu wata'ala da kuma ikonsa akan bayansa, daga cikin kuma mai iko a cikin aikace-aikacen da Allah subhanahu wata'ala yake yi, cewa fa'alun nehi lima yuridu, mai aikata abin da ya so ne. To Allah subhanahu wata'ala idan ya nufi bawa da rahama, babu wanda zai hana Allah ya bawa wannan rahama din. Kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya so bawa ya je gurinsa yana mai tuba tsarkakakke, to kaga Allah subhanahu wata'ala ko da a ce kai a zahiri da ya ganin bawa a gurinka kana ganin shi a kaskantacce, wulakantacce, wanda ya nesa da rahamar Ubangiji madaukakin sarki, to ta iya kuma shine makusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala din. Domin Allah subhanahu wata'ala ne bi ya buɗa masa wata hanya da yake ainihin munajati da Allah din, kuma yake tuba, kuma Allah ya karɓa tuban nasa. Sa'an nan ya zama da cewa kuma kai da yake ganin kaman kai ne tsarkakakke, kuma kai ne wanda ka fi kowa kasancewa na Allah din, to ta iya ko ba hakan ba ne. Yasa Allah subhanahu wataala yake cewa fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunan ku, huwa a'lamu biman ihtada, shi ne mafi sani ga wanda ya fi shiriya. Allah ta'ala ya fi kowa sanin wanda ya fi shiriya. Kuma Allah ta'ala yana karɓar aiki ne daga min ba'asinsa, daga zuciya. Idan ka tashi zaka bauta Allah subhanahu ta'ala, niyyarka da ƙarfin imaninka da Allah daga zuciya yake tasowa. Yasa Allah ta'ala ya siffanta wasu daga cikin munafukai cewa idan suka tashi suka tafi zuwa ga sallah din, duk zuwa a Hausau, amma ya ce wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambatan Allah subhanahu wata'ala sai kaɗan. Ma'ana inda za a iya bayyana karatu ko inda za a faɗi wasu abubuwa na zahiri, amma in ba haka ba duk gaba da zuciyarsa kawai su suna tsaye ne, suna ainihin dungure dungure tare da ainihin muminai. Saboda haka a taƙaice shi cewa Allah yana aikata abin da ya so, to bawa in ya fahimci wannan ba zai zo ya tsaya akan bawan Allah wani ba wanda ba yin abin da yake yi, ko kuma wanda yake aikata wani abu saɓanin fahimtar ka, ya zama cewa ka zo ka zara takobin ainihin sai kai wani abu, sai ka bar bawa da ainihin Allah subhanahu ta'ala. Domin Allah ya ce inna ma ala rasuluna balagul mubin, manzannin mu wadin muka tura kai tsaye muka ce zai su iya da sako, wanda saƙon da manzo ya karɓa daga Allah subhanahu wata'ala ka san ba wani shakka a cikin sa, sannan kuma babu wani kura wanda ya cewa ya ce ko bai ce ba. To amma duk da haka sai ya gaya musu cewar idan kun isar da wannan saƙon, iyakacin aikin ku kenan, wa alaina hisab, mu ko mu da za mu hisabi. Man amila salihan fa li nafsihi, wanda ya kata aiki dan kansa. Me dan kansa ɗin nan? Ai ladan yana koma ne kansa. Kuma ma sa afa alaiha, kuma wanda ya nuna tashi ma dan kan nasa ne. Allah wa ta'ala zai dawo ya hukunta shi, kaga ya cutar da kansa kenan. To kuma duk inda za a kai da hukunta bawa din, in bai niyyar ya koma ga Allah ba, wannan hukuncin da za ka yi masa kuma ba zai saka Allah ya so shi ba. So ake yi dan adam ya yarda da kansa, ya fahimci Allah subhanahu ta'ala, ya miƙa wa Allah subhanahu ta'ala da husnul inqiyad, ya yi aiki managarci dan kansa, dan ganin girman Allah. Yasa Allah ya ce la ikraha fid din, domin duk wanda ka tafafa shi yayi abu, kai in na zahiri ne akwai manfa a tsakaninku da shi. Sai na ce ɗebo min ruwa, ka ƙi sai ka ɗan ruwa ko in dake ka, sai ka je ka ɗebo ruwa, to wannan na amfana, tilasta ta mun amfani ne. Amma abin da shafi addini, idan ka tirsasa mutum ma ya zo yayi abin da kake yi, in ba da niyya yayi shi ba, Allah bai karɓa ba. Kaga ka wahalar da kanka, ka wahalar da shi. Kuma menene gaya ta mutum ya dawo kan hanya salimiya mustaqima? Shine ya ɗori a kai bi zaharil gaib, ba tare da kai da kace masa yi ba, kana nan shi ya ga cewar wannan abin da aka faɗa mun gaskiya ne. Shi suka duk lokacin da mai da'awa yake da'awa, yana munajati ne da hankali, hankali kake magana da shi. Saboda kaka zo ka ce ka faɗi zance gaba ɗaya an yadda, a'a, shiru aka yi maka ana jin ka. Inda ka faɗa daidai a ce eh, nan daidai ne, inda ka faɗa ba daidai a ce a nan ba daidai ba ne, domin Allah ta'ala ya halitta kowane ɗan adam hankali da yake ainihin tantance abubuwa da shi. Yasa Allah ya cewa balal insanu ala nafsihi basira. Ɗan adam akan kin kansa mai basira ne, ina iya tantance tsakanin abu wanda yake daidai da wanda yake ba daidai ba. Allah ta'ala take cewa shi fa'alun lima yuridu ne. Allah ta'ala mai aikata abin da ya so ne. Ala ta hadisul junud, wannan istifhamun litashwiq ne, ma'ana ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin labarin rundunoni na kafirai shin bai zo maka ba ne? Ai ya zo maka. Allah ta'ala sai yake bashi labarin wasu daga cikin annabawa. Ma'ana a nan kamar tasliya ne. Tasliya shine idan wani lamari ya dame ka, a baka misali da wani. Ai kun a nan muna yi ko lokacin da ya zama cewa bawa ya dan samu wani lamari na jarrabawa a rayuwa, sai yake fidda ƙauna, to sai a ringa bashi labarin wani, ke wani ma ai gaba ɗaya ma kaza ya, amma yanzu gashi na alhamdulillah ga yanda abin ya zama, sai ka ɗan ji ƙarfi a jikinka. Mutum ne ba shi da lafiya, bai dan aje a karar da shi a ce ba zai warke ba, sai an ga bashi labarin wasu, ai wani ma yayi abin da yafi wannan, amma yanzu gashi nan ko ina zuwa yake yi, ka kasa masa ƙarfi kenan. To irin wannan a da'awa ma akwai at-tashwiq da tasliya, ma'ana abin da ya dame ka sai a warkar da kai, a ce ka ci gaba, fasda bima tu'mar wa arid anil jahili, kamar da Allah ya ga annabi, kawai miƙe ka ci gaba da abin da aka saka ka, kai ta yi kawai. Duk wasu jahilai da wanda suke kawo maka hararan daga mushrikai da sauransu, ka bijirar da kai gabarin su, ka kaɗa ka saurare su, kai dai kai yadda zaƙon da aka ce maka. Duk wannan wata ka kaɗa kula ta, idan ka ɗaya kula ta sai ku ta wuta tare. To kusan yanzu kaga abin da aka tsaya kenan, malami ya yi karatu, wani jahili ya tsaya gaya masa wani zance, kuma ya tsaya ma yana mai da martani, ana ta tattaunawa. Kaga kai baka yi iradin ba. To annabi ma Allah ya gaya masa wa farid anil jahili. Dan wani ya zo ya gaya maka zance, ai da ba zancen ka ba ne, kai iyawa kai. Allah ne ya ce kaza, kai kuma ka zo ka ce Allah ya ce kaza, shikenan abin da ka faɗa. Abin da yake na fahimta ne, kuma sai ka fahimci wani abu, sai ka zo ka faɗi ga abin da ka fahimta, amma wannan fahimtar ka ce da wannan zancen. To za ka samu wani malamin kuma ya fahimci saɓanin wannan. Kaga wannan duk abu ne wanda ya shafi tsakanin bayi. To da haka a taƙaice Allah wa ta'ala zai ba manzon Allah sallama labarin rundunoni, shine ke masa wannan istifhamin cewa ai shin labarin taron kafirai bai zo maka ba ne, waɗanda suka taru suka haɗa rundunoni domin yaƙar annabawa, amincin Allah ya tabbata a gare su? Shin bai zo maka abin da ya labarin abin da ya faɗa musu na daga azaba da narko, shin bai zo maka ba, da abin da Allah subhanahu ta'ala ya musu na daga ainihin azaba da ni'ima? Da duk wannan Allah ta'ala zai ba da labari ne saboda manzon Allah sallama ya kautar da kai gaban abin da yake fuskanta daga sharrin Qurayshawa da mitin da suke wajen cutar da da'awarsa da cutar da shi da sahabbansa da sauransu. Sai Allah ya cewa Fir'auna wa Samud, ai kamar misali ne wannan. Aka ce akwai Fir'aun, Fir'auna, inna Fir'auna ala fil ardi waje ahlaha shiya'an, ma'ana yayi dagawa a ban ƙasa, yayi abubuwa wanda suke na zalunci da danniya da raba kan al'umma, wanda shine daman kaman a taki za mu ce ne, ko mu ce abin da yake na raba na rauna al'umma, da al'ummar da ake son a ci ta da yaƙi ko ake son a ainihin rusa ta, sai a sanya ta shiya'an, jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, kuma ya zama kullu hizbin bima ladayhim farihun, kamar da Allah yake faɗa. Kowanne ƙungiya, kowace jama'a suna da fari da abin da suke yi, shi suka yarda da shi, wanda baya wannan abu ba su zauna da shi ba. To wannan abin iyakar rauni kenan. Sai abu wannan a make, sai abu wannan a murƙushe, sai abu wannan a murƙushe, shi kenan sai a samu nasara akan ku. To wannan shine Allah ta'ala yake cewa shi Fir'auna yayi wannan aikace aikace kuma ya cutar da annabawan Allah. Mun gani inda ainihin sai da annabi Musa ya yi hijira zuwa Madiyana, saboda me? Saboda an yi umarni ma cewa duk inda aka gan shi kawai a kashe shi. Ina ga cewa waja'a rajulun min ali fir'auna yaktumu imanahu, wani mutum ya zo daga cikin ainihin mutanen Fir'auna yana ɓoye imaninsa, sai ke ce masa lallai wayannan manya-manyan gari suna yin mitin domin su kashe ka, saboda haka fita, ni nasiha nake yi maka. To kaga misali a inda aka ce Allah ya aiko annabi yana da awa, kuma sai aka ce mutanen da suke bayan da aka tura gurin suna yin taro Cewa kuma ga wani mutum ya zo daga cikin ali Fir'aun da aka ce katumin imanu, ya yi imani da Allah da amma ya ɓoye imanin, ya zo ga
Fita domin ga abin da suke tsarawa, za su kashe ka.
Nasiha bayan ce inni laka min nasi, ina daga cikin masu maka nasiha, sai ya karɓi nasiha sai ya tafi. To annabi da Allah ya turo shi, wani daga cikin wanda aka turowa ya zo ya masa nasiha ya aiki da ita. To ga ba magana kai malami ne ko kai babba ne ko kai wane ne, a duk inda aka zo nasiha budewa za ka yi. Ko ɗanka ne ya zo maka da nasiha, ya zo maka da wani zance, sai ka tsaya ka buɗe ga me ya ce ɗin shine. Sannan kuma idan muwafaka ce ta ya ce ya fita ɗin, sannan kuma daman Allah ta'ala ya kaddara zai fita ɗin, ko kuma Allah ya jefa a rau'in su cewa ya fita, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yake yi wa annabawa wahayi, yake magana da su, turo mala'iku su gaya musu cewa ai kaza. To ga cewa a wannan zaɓa ce ta Allah subhanahu ta'ala kenan, tun daga shi zai fitan kuma sannan wani ya ce masa ya fita. To wannan shine ma'ana girman shi wannan shi karɓar shawara. To da a taƙaice shi wannan Fir'auna ya kasance yana yayyanka ‘'ya'ya maza saboda an ba labarin cewa ga wanda zai gaje shi, ma'ana aikace-aikacen da ya na zalunci a taƙaice kenan da wasu ma. To wannan he janyo Allah yake ba manzo labari, amma a ƙarshe ya aka yi? Gashi na alƙur'ani ya ba mu labari cewa sai Allah ya ainihin dulmiyar da shi a cikin ruwa, Allah ya halakar da shi, ya zama tarihi, gashi na har yanzu ana ganin sa. Ya zalika cewa Allah zai tsiratar da kai da jikinka dan ka zama ga waɗanda suke bayan ka, ka zama aya cewa duk wani wanda ya ɗaukaka ya yi wani girman kai, ya yi zalunci, to akwai ƙarshe. To bayan shi azzalumai miliyan nawa aka yi kuma duk sun tafi, da wanda aka samu tarihin wani ba tarihin nasa ma ya wuce, al'ummar da aka zalunta ma sun riga sun wuce, ba san su ba. To Allah ta'ala sai ke cewa haka zalika Samudawa, wanda Allah ta'ala ke cewa kanu yanhituna min jibal biyutan aminin, sun kasance saboda ƙarfin su da komai suna ainihin kwakwale duwar watsu su shiga su ɓuya a ciki ko su mai da shi gida, suna masu aminci. Amma Allah ta'ala ya turo ainihin iska ta sassare su. To ma'ana Allah ta'ala yana bawa a manzon Allah sallama wannan domin tasliya ne. Ma'ana su mutanen Fir'auna da Samudawa sun kasance masu ƙarfin mulki, sun kasance masu ainihin ƙarfi na mulki da riƙe mutane wajen azabtarwa da tilasta musu abin da suke so. Amma Allah ta'ala ya mai sun zama tarihi. Sai Allah yake cewa balil ladina kafaru fi takzib. To an da kan Qurayshawa kenan. Sai aka ce su Qurayshawa ba su yi itibari da wannan duk labarin da ya zo ba, domin kowanne daga Taura, Injila da Zabura da Allah ya ba da labarin wasu abubuwa da suka faru na daga cikin annabawa, to kuma labarin ya zo musu. Haka zalika al-ahbar, masu rawaito hikayo labari da diyan da ake ƙara shi da rage shi, sun ƙara, sun rage, sun rawaito da cewa wannan abin ya faru, kuma abu ne wanda yake na izina na in baka aikata alkhairi ba, saboda haka lallai ƙarshen ka ba zai yi kyau ba. Sai ce balil ladina kafaru fi takzib, bari dai su Qurayshawa ba su yi itibari da wannan abubuwan da ya faɗa wa nan ba na daga wannan kafirai din wanda suka kafirta suka kuma ƙaryata ayoyin Allah subhanahu ta'ala. Bari dai su sun ci gaba a cikin ƙaryatawa da Alƙur'ani, ba su yi imani ba saboda mai ɗuguya na kufra, girman kai da ainihin ɗagawa. Suna ganin su su ne sarakunan gari, su su ne shugabannin gari, su su ne masu arzikin gari, su su ne wanda suke 'ya'yan dangin wani da wani, 'ya'yan ƙabilu wani da wani. Ya za a yi wani ya zo ya ce shi zai zama shugabansu kuma dole shi za su bi, duk abin da suke ringa sa musu doka, ku yi ko ku bari? Wannan kishin ne ya janyo suka halaka, sai suka ƙi bin annabawan nasu ko suka ƙi bin annabin. Da dama ba sun ƙi bi ba ne saboda ba su san saƙon gaskiya ba ne, a sun sani, amma a ya za a mu bar abin da muka gada iyaye da kakanni, mu zo kuma mu canja, kuma cewa ya sa muka canja, a ce wannan yaron ne, yaushe ma aka haife shi, yaushe ma ya zo, yaushe ma ya taso da zai ce mana kaza, ya ce mana kaza? Wannan irin kalmomin da wannan ji da kai din shine ya halakar da su. To wannan wa'azukan da aka musu itibari cewa ga wasu mutane da Allah subhanahu wataala ya halitta a baya, aka ce irin mutanen Fir'auna da Samudawa ga abubuwan da suka yi, su ma haka suka yi, amma a ƙarshe ga ƙarshen sai ne zamo. Kar ku bari Allah ya muku irin wannan kamu. Sai ce balil ladina kafaru fi takzib, bari Quraysha da suka kafirta, suka ƙin imani da Allah, sai suka kawai ci gaba da adawarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, su da kya, su kora, su ainihin azabtar duk wanda ya imani, Sun ga azabtar da shi, wasu a siye su a matsayin bayi, kamar da aka sai na Abubakar radiyallahu anhu ya karɓi, ya sai da yawa daga cikin bayi. Sahabbai da dama sun yanta bayi wanda suka wuce suka tarana musu azaba irin wannan. To suka ci gaba da irin wannan abin. Wani ma za ka sani ce ba za a siyan ma ba, a tun da yi imani da Allah ƙarƙashin iko na, to da an bawa na ne, to shikenan. Sai su maka kuɗi mai tsada su ce sai dai ka siya haka. Amma saboda ƙarfin imani da kuma taimakon Allah da tausayi gare shi da ya ƙi miƙa wuya, ya yarda ya mutu a bisa wannan harka, a wannan abu da ya imani da shi. To haka sai Allah ya kawo ɗauki daga irin wannan sahabbai da Allah ya ba su nauyin arziki, irin su ninka duk wannan abin da aka faɗa su fanshi wannan sahabi din. Allah ya cewa sun ci gaba da wannan ayyukan nasu na barna. Allah subhanahu wataala yake cewa wallahu min wara'ihim muhit. Duk da wannan aikin da suke aikatawa, Allah subhanahu wata'ala muhidun, ai mai iko ne a kansu, ba za su iya kufuce masa ba. Shine muhidun. In an ce al-ihata shine kewayewa, kama a ce an ma ƙawanya. Muna cikin masallacin nan, sai ya zama cewa a ce an zo za a kama mu, an zo wannan wanda da ƙofa da ko ina jami'an tsaro, sai a ce an kewaye mu. Ta ina za ka fita? Ba ta inda za ka fita, ba za ka iya yin zama kuda ka fita ba, dole sai ta ƙofa ko dai ta hundu. To kuma kofofin duk gaba ɗaya, to ƙofar rago kenan. Ya haɗa, an kewaye ka, an maka da'ira, an kewaye ka ko ta ina, in ka danno gurin kama ka za a yi. Kaga duk wannan kashe sahabban da suke da wahalar da su da azabtar da su da takura musu, sai Allah ya cewa Allah yana tare da su kuma ya kewaye su. Irin su ne Allah yake cewa walau shi ina la akhadnahum ala makanatihim, da mun ga dama sai mu kama su a gurin inda suke aikata laifin, sai Allah ya kama su ana kuma ya azabtar da su irin azabar da yake so. Ka daga hannun zaka daka ya murmushe a bakar shi haka dan a gani, ko kuma abin da zaka ka zo zaka ainihin azabtar da wani, azaba ta dawo maka, Allah ɗaukar zai saukan maka da wani ciwo wanda zaka yi ta ihu ma kamar rasa ma me yake damun. In Allah ya ga dama kuma ya ɗauke numfashinka. In Allah ta'ala shine ke karɓar rayuka, to ikon rai yana hannunsa, kamar yadda manzon Allah yake yawan irin wannan race wallazi nafsi biyadihi, ikon ranka yana hannun Allah subhanahu ta'ala, baka da ikon ran wannan da ke duka. In ta kace sai ka kashe shi, sai niyyar kashe shi sai zama ajalinka, shi bai mutu ba kuma kai ka mutu, domin ikon ran yana Allah subhanahu wataala. Idan kuma Allah subhanahu wataala yayi kowa lokacin sa bai yi ba, cewa za ka kashe wani din bai sa kashe shi ba, ba zai mutu ba, ba za ka mutu ba. Kuma Allah wataala ya zartar da abin da zai zarta akan ku duk gaba ɗaya hukumi. Shi da ya ba Allah subhanahu wataala din, Allah sai ya kuɓutar da shi, ya bauta wa Allah da kuma da Allah da yadda Allah yake so. Kai da ka dage ka ce shikenan sai ka aikata wani abu, sai Allah ya saka maka rayuwar, kuma a gaban ka din addinin da ya tafiya kamar da ya tafiya ga inda ya zo, inda bai je ba ma sai ba mu fatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din haka ya ci gaba da tafiya, wanda har yanzu gashi nan tafiya yake ƙara yi, shiga lungu da sako yake addinin musulunci, tare da tarnaƙin da ake zo masa da shi na daga ainihin juya wasu abubuwa marasa kyau a raba masa za su firgita mutane, irin wannan harkokin ta'addanci da sauran abubuwa da ake raba masa, da wasu abubuwa da zaka ji a cewa musulunci ne, wanda hannun riga kwata-kwata ba musulunci din ba ne. Naka ji abu ya zama kaman hauka, sai a ce maka wani abu musulunci ne. To an yi haka ne amma domin a kore duk wanda aka ce kaji fa inda addinin yake, wannan addini ne, sai ce a eh gaskiya wannan ba za mu shiga ba, tunda an ga cewa Allah subhanahu wataala ya alƙawarin kare alƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka lalle mu muka saukar da alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye shi. To sun yi ƙoƙari ta nan a batar da shi da ba a yabun nan ba, sai a koma aka haɗo hikima, to ya za a tsane shi? Sai a koma duk wani abu da aka zo sai a juya shi a ce Allah ne sai a wannan abu, a addinin musulunci yake wannan abu. Irin yanzu aka ta ganin ta'addanci kala daban-daban, ana kabbara, ana sa hoto, a sa mutum a gaba, a karanta ayi alqur'ani, a yanka mutum, ai kabbara, a ce ai wannan Allah ne sai a yi. To haka yanzu wanda bai musulunta ba, ka zo ka ce masa wannan shine addinin da zaka shiga, yaya? Ko mun ga irin wannan abun a wannan Afghanistan, lokacin da wanda suka karɓi mulkin suka dawo, mutane kowa ya fito daga gidansa ya ɗauko jaka, shi so yake a fitar daga Afghanistan. Me yake jin tsoro shine masu aƙidar musulunci sun karɓi ƙasa. Kaga in aƙida ce salimiya, ai yake sai musulmi sai murna. Amma me ya saka? Saboda yana ganin abin da za a zo a yi saɓanin abin da musulunci ya so a yi ne a yi ne.
Domin an fahimtar da su irin waccan fahimtar. Wani ma an zo an hau jirgi, ya kama jirgin ya tashi da shi ya faɗo kuma, domin jirgin ya cika, a ta fitar da mutane. Kawai su fatan su a fitar da su boda wannan ƙasa, ko da ta koɗe da yawan sun fita daga wannan ƙasa. Tsoron wa? Tsoron wakilan musulunci. Kaga ai an koma tsoron musulunci saboda me? An firgita shi da wasu mutane. To irin wannan yaƙin yanzu aka shigo da shi, wanda kuma gashi nan abin sai ci yake kamar wutar daji. To amma Allah subhanahu ta'ala da ke addinin sa ne kullum shi yake bashi kariya. Ana yin abin, Allah yana tona asiri, yana bayyana cewa wannan abin daban, wannan daban. Allah yana samar da malamai masana wanda suke shiga duniya, suke fassara dukkanin yarurruka, suke bayyana aqida sahihiya ta musulunci, wacce kowa zai gamsu da wannan abin cewar eh, wannan abin haɗawa aka yi, tare da ƙarinoni, ƙarina da take tabbatar da cewar eh, lalle wannan abin ya saba da, domin tarihi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu da yake ya yi mu'amala da kowa, ya zauna da mushrikai, ya zauna da Yahudawa, ya zauna da Nasarawa, ya zauna, gashi nan. Asali Allah subhanahu ta'ala ya sa wasu sun ɓata hanya, sun zama munafukai, suka musulunta, suka ɓoye ainihin a zahiri, suka ɓoye kafircinsu, suka ci gaba da cutar da musuluncin. Kuma Allah subhanahu ta'ala ɗin ya haska manzon Allah, ya san su, ya ga wa sahabbansa. Yanzu da Allah ya izini dai nuna muku su, ba masa izini ba. Ita ma su ma zama da wannan jarabawa ce, suna cutar da musulunci, amma aka ci gaba tafiya da su. Kaga mu'amala mai kyau kenan. Ka zama
Ko mai mutum yake aikata, kaka kyamace shi, a ka zauna da shi, zama da shi da mu'amala da shi sai ya fahimce ka. Amma ka zama nesa da shi, zai koma cikin iya wa'annan mutanen nasu, su kuma kwata-kwata hasken da awaka zai zo musu, abin da suke tsorata da kai ba za su zo kusa da kai su ji shi ba. To wannan shine ainihin Allah ta'ala da ke faɗa cewa sun kasance suna ainihin kewaye da hukuncin Allah, da abin da Allah ta'ala ga dama zai iya kama su da shi.
To duk da karata da suka, sai Allah ya ce bari dai, shine Alqur'ani, wannan littafi ne wanda yake almajid, mai girma, wanda yake ɗauke da shari'a daga Allah subhanahu wata'ala,
wanda yake ɗaukar guri, wanda Allah ta'ala ya turo shi domin ainihin Allah ta'ala ya saita al'umma da shiriyar da za ta saka ya saka musu ranar gobe kiyama, shi ne saka musu da gidan aljanna ga wanda ya bi shi ya shiga aljanna.
Ko ka ƙone littafin gaba ɗaya na an sadar alƙal, kuma in mutum ya ga dama sirri ne ma daga Alƙur'ani masu irin wannan sun fi miliyan. To shi kenan, daga an ce an fara kasowa daga Saudiya, mu wana zuwa nan mu ce a mu nan mu san shi ba dama, kamar wancan mi ɓoye imanin mu. Dalilin in ka ce kai ai za a gane, ya ce to wannan ma kashe shi. To shikenan, ba gane kai mai karantar Alƙur'ani ba ne. Kuma ilimi Allah ya masa ɓoyewar da ba a isa yanzu a zo a ce ga iya ilimin da ke kwakwalwarka ba, wanda ce a sa na'ura a auna a gani mahadacin Alƙur'ani ne, ba za a gano ba. To mana Allah subhanahu ta'ala dai da ya ce fi lauhin mahfuz, a cikin lauhin mahfuz da ake cewa Allah da yake rubuta kudura da idradarsa a ciki, abin da ya rubuta zai faru la muhalata, Allah ya kattaba shi a wannan gurin. Shi saka da dama wani lokacin kaddaran bawa idan ta zo masa a cewa a azal Allah ya rubuta daman wa dan wuta ne, to babu yadda zaka iya yi. Shi sa ake cewa man yahdi Allah fa huwa al-muhtad, wanda Allah ya shiga shine shirye, wa man yudil, duk wanda Allah ya batar, walan tajid lahu waliyan murshida, ba za ka samu wani mutumin mutum da zai shirye da shi ba. To in kai wa mutum wa'azi, kai wa mutum wa'azi, kaga ya ki ji, to abin ma da zai kama ka tausayin sa, kadai Allah ya rubuta wannan fa sai ya cika ba imani. Tausayin sa ya kamata ka ji, ba faɗa da shi ba. To da me zaka ji? Da me zai ji? Saboda haka shi mutumin da yake aikata laifi ko yake yin wani abu ba daidai ba, tausayin sa ma ake ji, domin misali kada ya fada cikin abin da za ka tsinci ran da ba za ka iya taimakonsa ba. Yau mai firal mar'u min akihi ummi wa abi, ranar kiyama tana nan zuwa. To Allah subhanahu wata'ala ko da yaushe ya ba da kiyayewa bisa wannan Alqur'ani din, sannan kuma ko da yaushe yana ƙara yawan lunguna da saƙuna da ake kiyaye Alƙur'anin daga taharifi. Na'am.
سورة الإسراء مكية وهي 25 آية.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا السماء انشقت.
وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Inshiqaq da za mu fara karantawa ita kuma yanzu sura ce makiya wacce ta samar da hadisi a bisa halayen an ce ahwal da haba.
Dan shekara 7, dan shekara kaza ya halicci Alƙur'ani. Ma'ana ana samun duk irin wayannan, kuma sannan ya sauke kada Alƙur'ani din, kuma Allah yake yawaita masu da Alƙur'ani din, inda aka sa an samu wanda suka so su shigo da barna cikin Alƙur'ani din, ana sakawa harafi ɗaya in ka ƙara. Yanzu akwai mahir.
Halu da halawa shine kaman hali, amma ahwal shine kaman firgici da tashin hankali na alƙiyama. Shine tawo da ahwal alƙiyama, kaman abin da ya shafi irin sura ce na makiya da suke yin mu'alaja na irin wayannan usul aqida din na musulunci. Za ga kamar da muka faɗa, duk wannan surorin suna yawan yin maganganu akan abin da ya shafi aqidoji na a ainihin addinin musulunci, abin da ya shafi aqida ta musulunci, saboda dama surori ne wanda lokacin abin da ake kafawa aqida din. Sai za mu ji madaniyai su kuma sun fi akan abin da ya shafi tashri'i da sauran kuma a mu'amalat na mu'amaloli da hukunce-hukuncen aure, gado da waye, duk wannan zaka ji suna magana a haka. Amma duk surori Makkiya zaka ji suna magana akan aqida ne, saboda lokacin kafuwar addinin musulunci din kenan. To ita wannan sura ta fara da ainihin ambatan wasu abubuwa na lahira, da kuma sura ta ainihin sawwara juyi da zai faru na ainihin alkaun ɗin, ma'ana sama da ƙasa da muke ganinta. Allah subhanahu wata'ala ya halicce su, ya halicce su ne da ƙudurarsa. Iya tarihin duniya, Annabi Adam alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala da ya sauko da shi duniya, ya sauko da shi duniya ne ya ga duniya a haka, har ya tafiya a cikinta, ya je wannan gari, ya je wannan bishiya, ya je wannan kaza. Ma'ana duk abin da Allah zai halitta, ya halicci duniya daman da kun fa yakun. Bayan wani abu ne sai da wannan annabin ya zo sai aka kawo kaza ba, ba sai da wani, a'a, abin yana nan kawai sai dai a gano shi. Suka har yanzu gano abubuwa ake, ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa, tun da Allah ya halicci duniya da su dama. Saboda haka babu wani abu da zai kare. Kamar yadda za mu ji a ƙarshen wannan sura, Allah ta'ala cewa Allah ta'ala ya mata umarni ta fitar da abin da yake cikinta. Ma'ana fitar da abin da yake cikinta shine mutane da dukkanin ma'adanai. A ce to kun gani, bayan ɗan adam ya fita, a ce to ga wani abin kuma ku amfani da shi ba, ga duniyar ta kare shekara kaza kenan. Kafin halittar ɗan adam ya sako cikin duniya shekara nawa ba a sani ba. Abubuwan da suke zuwa daga malaman tarihi abu ne wanda yake zaka iya jin sa kuma ya zama da cewa da eh lallai a yanzu duniya kawai ta daɗe, amma la alal hasar, domin aya bata ce ga lokacin da duniya ta abin nan. Manzon sallama bai ce ga lokacin da duniya ya ce aka fare ta ba. Saboda haka lokacin da Annabi Adam ya sako duniya ba san shekara nawa ba. Haka zalika duk wasu tafiye annabawa da suka zo ko wata al'umma da ta zo, in ta sake ba da labari, ba ta ba da labarin ga sama ta taɓa yin wani abu na alama za ta ruguzo sai aka yi wani aiki sai ta koma, ko kuma ƙasa za ta ruguje sai aka ba da wani, aka wani abu, aka wani aiki, daga nan ne ai aikin wane ne. Misali, in muka duba kaman Ka'aba, gini nawa aka yi mata da ke an taɓa ta ɗin ta ruguje, an yi mata abu da sauransu, kaga sai ta taho labarin ginin ta da tajdidi da wanda ma ya tajdidin ginin ta, duk sai aka rawaito aka faɗa. To amma irin wannan ba a taɓa samu sama da ƙasa sun yi ba, duk abin da suke abu suke na ɗabi'arsu. To amma Allah subhanahu ta'ala a wannan sura sai ya fara gaya mana cewar wasu abubuwa za su faru wanda suke na firgicin alkiyama, wanda bai shafi ya ɗan adam ba, hatta wasu daga cikin abubuwa na kaun kamar sama, ƙasa, bishiyu da waye, duk irin wannan abubuwa ɗin su ma za a gaya maka irin firgicin da za su shiga, kuma da izinin Ubangiji ɗin. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa idza sama'un shaqqat, ma'ana idan sama ta tsatsage, ta kekkece. Kamar an ce al-inshiqaq shine tsatsagewa, shakka tsagawa, to za ta kekkece, sama za ta kekkece. Dan kaga yanzu ko gidanka ne kaga nan alamar ya tsage, kaga to shakka ta shigo ciki.
In ka duba akwai filoli, akwai abin da ba zai sa ya faɗo ba, to zaka ce wannan ba a maleji nake zaune. Idan ko da mun ka san ƙasan babu, an ce ka shiga ma ka ɗauko kayan ka, zaka ce kan ina, ba zan shiga ba. To kaga sama ta kyakkece, to kuma in sama ta kyakkece, ina zaka yi? Idan ka fita da gudu iya gudun ka, wani gurin ake guda ɗaya ce, rufi ɗaya ne, a cikin falo ɗaya ake zaune, ba inda zaka iya tafiya ka ce ka tsira. To aka ce sama za ta kyakkece. To ma'ana a nan turantawa ne da abin da zai ainihin faru na ainihin kawaris. An ce kawaris shine a kamar rikicewar al'amura da za su rikicewar iya lallai ƙarshen duniya ya zo. Idan sama ta kyakkece, ƙasa ta daddare, alamar to kaga duniya ta tashi kenan. Domin me? Komai zai tafi. Yanzu muka tambayi irin ƙasashen da suke samun girgizar ƙasa, dan ba a girgizar sama, ya girgizar ƙasa. Ita kuma Allah ya mata izini da irin yanayi na girgizar ƙasar da take yi saboda ɗabi'ar wasu abubuwa, kamar abin da bincike ya tabbatar. To shikenan, a binciken ma sai aka ce akwai wani irin layi da yake na ƙasa wanda Allah ta'ala ya halicce shi. To duk irin ƙasashen da suke kan wannan layin su suke irin wannan girgizar ƙasa saboda ɗabi'ar yanayin ƙasar da Allah ya halitta da irin abubuwan da Allah ya ajiye a wannan gurin, tsauninnuka ne da kogi da abubuwa da sauransu. To in sama ta yi irin wannan, ka gaya min ta ɓangaren da za ta iya tsayawa, kaga gaba ɗaya za ta ruguje. To Allah ta'ala da hikimarsa sai bai ce bai wa sama izini ta ringa yin girgiza ba sai lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya so. Shine wannan lokacin da ya ce idan sama'un shaqat din, idan sama ta ainihin firgita, ita ma ta tsage, ta daddare, ta zama ainihin kaman wacce ta firgita saboda halin tashin alkiyama din. Wa aznat li rabbiha wa huqat, ai ta saurari umarnin ubangijinta, ta ji umarnin ubangiji. Shine wa aznan li rabbiha, ubangijin saman shi ya mata izini cewa ki daddare. Wa huqat, aka ce ya cancanta kuma ta ji umarnin ubangijinta kuma ta yi biyayya. Shine wa huqat, cancanta wannan daddarewar da sama za ta yi na haulal kiyama, Allah ne ya mata izini. To daman babu wanda yake bin izinin ubangiji, yake tsoron ubangijinsa irin jawamid, abubuwan da suke sandararru. Daman Allah subhanahu ta'ala ya halicci mala'iku a siffar da yanda yake son su. Shi zai ce musu la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Haka Allah ya halicce su, yanda yake so haka suke yi. To su kuma jawamid, duk abin da Allah, girman Allah sun sani, sun san komai, kuma ya musu barni ya aje sa inda ya ajiye su cewa su tsaya a haka. Saboda sanin girman ubangiji din, idan Allah ta'ala ya musu ainihin izini ko ya musu umarni wani abu, za ka suna girgijewa, suna ainihin zamowa a duka ƙasa ko su zama sun zama ƙura ma. Kamar da Allah ta'ala lokacin da ya tajalli ya zuwa kan dutsen da annabi Musa ya munajati da Allah subhanahu ta'ala, ya cewa wallan ma tajalla lil jabal ja'alahu dakkan. Lokacin da annabi Musa ya nemi munajati da Allah subhanahu ta'ala ya ga Allah, saboda haka da Allah ya yi tajalli zuwa dutsen, sai Allah ya dutsen ya zama gari kawai, ya abin nan, ya zama dakkan, kaman ya nike ya abin nan. Me yasa? Tsoron Allah subhanahu ta'ala, saboda tsoro da sanin girman Allah subhanahu ta'ala. Amma ga dan adam da ke Allah ya halicce shi a bisa siffar jarrabawa, duk abin da zaka faɗa na girman Allah subhanahu ta'ala, tare da cewa ya ga ana ta kuma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala nan, sai ya ga yanzu zaka faɗa, in ya tashi ya ci gaba da abin da yake, ya ma manta da wannan zancen da ake. Kuma ana ta tafiya a gabansa ake tafiya da shi, ake ta kai wasu. Iya abin da yake ganin yana takama da shi na wane ya fi nasa, kuma ya tafi, kuma bai ki tafiya ba. To amma duk da haka Allah ya halicci dan adam ne a wannan zubin jarrabawa din. Sai Allah ke cewa ya halicci rayuwa da mutuwa dan ya jarraba mutane wa za su kyautata aiki. Sai yake cewa wa azalla rabbiha wa huqat, wannan kike cewa da sama za ta yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata umarni ne, kuma ta cancanta ta ainihin bi umarnin ubangiji ta kekkece din saboda cancantar ta da biyayya gare shi. Wa idal ard muddat, haka zalika ƙasa yayin da ta ainihin ƙara faɗi. Almaddu shine ƙaruwar faɗinta. Wa idal ard muddat, Allah subhanahu ta'ala sai ya ce yayin da ita kuma ƙasa ta ƙara faɗi, ma'ana Ta fitar da duk gaba ɗaya abin da yake cikinta na daga mutane da albarkatun ƙasa da duwar watsu da menene, komai ta jijjige shi. To kaga anan za ta ƙara faɗi. Yanzu misali, idan aka ce yanzu muka kalli girman zango, sai aka ce shikenan, ga zango ba gini ko ɗaya tsaye. Daga nan za a gano Rimi, daga nan za a hango Majema, daga nan za ka hango titi, za ka hango ko ina. To shine wa ilal ardi muddat, an ja ƙasa ta ƙara fili, ta ƙara faɗi, domin duk gaba ɗaya abin da yake daga cikin da an janye shi daga zuwa rotsu da komai. Shine wa idal ardu muddat. Haka zalika idan aka ainihin ja ƙasa ta ƙara ainihin girma, ba ya zama babu gini a cikinta, babu duwar watsu. Wa alqat ma fiha wa takhallat, ta jefar da abin da yake cikinta, ta kaɗaita gabarinsa, babu shi. Wa alqat ma fiha, ni a cikin ƙasa ma'adanai duk da ka sani, duk abin da kan za a tona ƙasa a gano, da wanda aka gani yanzu, da za a gani a nan gaba, da wanda ma ya aka komar da shi ciki, kamar irin mutane da komai. To alƙar ma fiha, Allah zai yi wa ƙasa izini ta yi ta ainihin ta watsu duk abin da yake cikin ta. Shine alqa. Ana cewa alqasa yaru shabakatahu, mai su ya watsa ko masa, ma'ana ya jefa haka. To ita ma kamar inda ka an mai su ya watsa taruwa haka, haka gaba ɗaya za ta fitar da abin da yake cikin ta da izinin Ubangiji da sarki. Ma'ana umarni ne wanda yake na cancanta a yi biyayya da shi. Shi saka Allah subhanahu ta'ala yake maimaita wannan cewa Allah ya mata izini din. Ma'ana duk abin da yake cikin ta daga taskoki da ma'adanai, Allah ta'ala ya mata izini ta fitar da shi. Qurtubi yana cewa ai ta fitar da mamatanta, ta kuma kaɗaita gabarinsu. Ma'ana ta fitar da akwai lafazin wayannan mamata din, ta fitar da dukkanin mamata da suke cikinta. Muna kai mutane ko akai wani, akai wani. To wanda ma ba a aka kona shi ma dai yana nan. Lokacin da ke ta kokonawa ne ya bi iska, wannan ya bi kaza kaza, sauran tokar an zo ina aka kai ta da sauransu. To ko ka je ka duk inda aka kai dai, a ƙarshe dai tana nan a ƙasa, ba za ta bar ƙasa ɗin ba. In ka je ka saka ta a ruwa, ruwa ba ƙasa zai yi ba. Ma'ana in ka duba za ga iya inda Allah subhanahu ta'ala ya yi wa ɗan adam kawai ya bi shi ne samun sauƙinsa. Amma ba ka da wata hikima da duk abin da ka aikata naka za ga dai ba za ka wuce wannan kawun ɗin ba. To a nan za ka dawama. Kuma Allah ya izini ɗin, su da za a yi wa izini ɗin, izini ne na kun fa yakun. Shi ya saka kawai a sakan abin da bai kai sakan ba sun zartar da umarnin ubangijin nasu. Daga an ce kawai ta fitar da abin da yake cikin nata, in sakan ta fitar da komai, komai ya fita da yanda Allah yake so, da yanda ya kaddara, da lafazin da ya faɗa a nan. Allah ta'ala sai ce za ta fitar da dukkan abin da yake cikinta, kuma zai zama cewar labina a fiha, babu gini a ciki, babu duwar watsu a ciki. Shine ke cewa ta fitar da duk abin da yake cikinta. Sai ce wa azat li rabbiha wa huqat, ya sake maimaitawa. Inda aka yi wa sama izini ta daddare, ƙasa an mata izini ta fita da duk abin da yake cikinta. Sai ce to wa aznat li rabbiha, Allah subhanahu wata'ala ne ya mata izini ta yi haka, wa huqat, kuma ya cancanta Allah subhanahu wata'ala ya mata izinin kuma ta bi umarnin Allah subhanahu wata'ala da. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala a nan gurin izinin da yake yi mata izini daman wanda yake na tana jiran ta ji me za a ce mata. Lokacin da ɗan adam yake muhimmantar da wani sauraron kira ko magana yake masa, za a ga ba magana kai ke ji ba. Sai kai ni fa hankali na yana guri kaza. To haka ɗan adam ma kenan da yake da raba hankali guri daban-daban, in ya muhimmantar da wani abu, to sauraro ga wannan abin yana ninkuwa. To yaya kuma ga abin da Allah ta'ala ya masa umarni na kun fa yakun? Wannan duk umarnin da Allah zai ba su, zai ba su ne su yi shi da yanda Allah ta'ala ya halicce su, ya halicce su dama da wannan umarni din. Ma'ana anan Allah ta'ala ya ce menene jawabin wannan ban da aka yi? Ya ayyuhal insan, ya kai dan adam, inna khadihun ila rabbika qadahan famulaqi. Ma'ana Allah nan yana magana akan mutum gaba ɗaya, al-insan. Nan an dare da awa kan mutane, da musulmi da ba musulmi ba, da mai addini da mara addini, duk irin fahimta, in dai sunanka al-insan, mutum, to ka shigo wannan kiran da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa. Domin abin da za a faɗa kowane ɗan adam haka yake yi, ba iya ɗan adam musulmi ba. Cewa ya ayyuhal insan, Ya kai ɗan adam, kai innaka kadihun, kai mai yin wahala ne. In an ce alkadahu, wahala da dagewa da gwagwarmaya da kai nan kai nan. Idan ka duba kowane irin jinsin ɗan adam, akwai wahala, akwai abin da yake ɗaukan hankalinsa, yake wahalar da shi a bayan ƙasa. Idan musulmi ne, bayan al'amura na rayuwarsa na al'ada, na garuruwa da abin da yake neman abincinsa da yanayin da suke rayuwa da kuma al'amuran addininsa. Idan kuma ba musulmi ba ne, shi ma haka. Idan mai addinin gargajiya ne, shi ma haka. Idan kuma ya zama da cewa mutumin da ba shi da addini ma kwata-kwata, to shi ma haka. Za kowa akwai irin al'amarin wahala da yake yi. Yanzu aka ce gari ya waye, ba za a ce yau musulmai ne za su fita ba, sauran musulman mutane ba za su fita ba. A kowane al'amari, in ma ka zauna a gidan dai, innaka kadihun din ne, kai mai wahala ne, mai yin aikace aikace ne da dagewa akan abin da yake aikatawa. Shine ke cewa kadahan, kai kana mai yin aiki, kuma mu ce kana mai aiki zuwa ga Ubangijinka. Aikin nan na bin Allah subhanahu wata'ala ne ko kuma na akasinsa, ka bi rayuwarka a bisa bautawa Allah subhanahu wata'ala, ko kuma a ka bi kadahan ne, mai wahala ne a bisa saba wa Allah subhanahu wata'ala. Inna kadahun ila rabbika kadahan. Al-insan, kaga wanda ya zama musulmi mumini, ya kasance yana yin aiki, yana wahala, yana mujahada akan bin Allah subhanahu wataala. Kadahan, wahala da mujahada, fa mulaqihi, zaka haɗu da wannan ladan wahalar da kake aikatawa. Haka zalika idan mutumin da yake aikata aikin kafirci ne, kadahan din da yake yi akan aikin kafirci, fa mulaqihi, zai samu gamu da shi. Haka zalika in musulmin ne ya zama musulmul asi, musulmi mai aikata sabo, to wannan ayyukan saban da yake aikatawa, kadahan fa mulaqihi, zaka gamu da shi. Idan mutumin da ba mai ainihin addini ba ne kwata kwata, ki bautawa Allah, yana ta wahala, to daman zai aikata wahala iya ta duniya ce. Saboda haka sakamakon bijirewa bauta Allah subhanahu ta'ala, fa mulaqihi ma zai haɗu da shi. Allah ta'ala ya ce idan mutum ya je ƙarshen rayuwarsa, Allah ta'ala zai karɓe shi zuwa gare shi. Ba za ka ce dan baka addini ba za ka je lahira ba, ko baka bauta Allah ba za ka je lahira ba, ko dan ka saba Allah ka ce ba za ka je lahira ba. Duk yanda ka kai ga ajiye mu'amala tsakaninka da Ubangijinka, to za ka koma gurin Allah wanda ya halicce ku gaba ɗaya. Wallahu khalaqakum ma ta'maluna. Allah ne ya halicce ku da duk abin da kuke aikatawa, to za a koma ainihin gurin nasa. Allah ta'ala sai ke cewa duk wannan aikace aikacen da dan adam yake aikatawa, saboda bayan ya mutu zai haɗu da ubangijinsa, sai ya saka masa daga wannan aikin da yayi. In alkhairi ne alkhairi, haka zalika in sharri ne sharri. Wannan wahalar ya zo cewa ai wahala a cikin aikace-aikace na daga alkhairi da sharri ake nufi kawai. Aikace-aikace a cikin rayuwar ɗan adam na daga alkhairi ko sharri. Idan ka aikata alkhairi wanda yake na amfani da kanka a duniya, wanda yake na halak, kai amfani da shi, shikenan, wannan abu ne na rayuwar duniya. Ka sa riga, ka sa wando, ka sa hula, ka sa menene, ka ci kaza, ka ci kaza, duk wannan al'ala waje da ibaha, ƙoƙarin da kai na neman halak ɗinka, to Allah subhanahu ta'ala zai baka, ba zai ainihin hukunta ka akan me ka ci ko me ka sha ba, in dai zama halak ne. Wannan ala waje da ibaha kenan, fuskar halattawa. Amma inda Allah zai tambaye ka shine idan ka ci wani haram, to ka aikata, ba za a ci haram ba sai an aikata aikin barna, ko an cuci wani, ko an zalunci wani, ko an yi algus, ko an yi kaza. Duk abin da ka aikata ka samu abin da yake ba na alkhairi ba, ko mu ce ba na halali ba, ta wannan hanyar barna din, to fa mulaqihi, wannan za ka haɗu da shi. Sai a da ɓangaren ibadat, ka bauta wa Allah yadda Allah ya ce, za ka haɗu da shi. Abubuwan da Allah yana alƙawari, in an yi zumunci, an bi iyaye, an yi kaza, an bi kaza, an yi salatin annabi, an karanta alƙur'ani, an yi sallah, an yi hajji, an yi umara, duk abubuwan da aka faɗa na ibadat kuma ka yi shi tsakaninka da Allah, kuma mulaqihi, za ka gamu da shi. Sai kuma munhiyat, abubuwan da Allah ya hana. Allah ya hana kada a yi da mutane, kada a sha giya, kada a yi zina, kada a yi sata, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Duk almunhiyat shi ma sai ka je ka aikata, kaga zama sharri kenan, fa mulaqihi, za ka haɗu da shi. To ma duk wahalhalun da adam yake yi na daga ayyuka, to Allah subhanahu ta'ala sai ya ce zai haɗu da shi. Ina ji nan kaɗa ko lokacin kaza, lokacin abu na, to shikenan, ina tunanin mun samu gurin zama daidai kenan. Saboda haka a taƙaice, shi ɗan adam duk abin da yake aikatawa na daga shi wannan aikace aikacen da aka ce na alkhairi ko sharri zai sadu da shi, to shine abin da ɗan adam zai mai da hankali a kansa, ya ga cewa ba face aka ce iyayenka za su tambaye su ba, ko shugabanni za a tambaye su. Mutane su ringa bambance wannan.
Yanzu da dama wani yana ƙoƙarin ɗora wani laifi, ai laifin suwa ne. A ba laifin kowa, laifin ka ne. Ɗan adam, Allah zai yi magana da kowane bawa babin fassara tsakaninka da shi. Allah zai tambaye ka, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza? Ba ka kama sunan wani ba. Idan ka kawo sunan wani, sai dai idan shine ya batar da kai. To kuma shine ya batar da kai, wallahi ba za ka escape ba, ba za ka fita ba. Sai Allah ya hada da kai da shi, zai azabtar da ku. Allah ya ba mu labari cewa za a rinka shigar da bayi wuta. Kullama dakalat ummatun la'anat ukhtaha. Duk lokacin da wata al'umma ta shiga,
‘Yan uwanta ta shiga, ta riga shiga, ta tsine musu. Kuma da cewa haula ya adalluna, wa'annan Allah suka batar da mu, fa atihim azaban dhifa minan nar. Allah ka ninka musu azaba. Wannan abin da mun aikata ba mu muka aikata da wallahi suka samu muka aikata. Ni Allah ya ce zai aikata ba da Qur'ani ce li kulli dhifin, kowa za a ninka masa. Ai Allah ta'ala ya baka basira, ya baka ai, me yasa baka bincike ba? Me yasa ka tsaya akan aikata wannan barnar da ka san barna ce, ka ci gaba da aikatawa? To wannan ba zai tsira da kai. To yi saka aikace aikacen da muke yi, mu duba Allah yana magana da dan adam ne, ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, sai aka faɗa ɗaya. Saboda in aka ce ya ku mutane, sai ka ce to da shugabanni aiki ko kuma kaza wa kanka. Aka ce al insan ɗaya, to kowa da kowa kenan. Allah yana magana kai da shi a wannan alƙur'ani ne. Yace kana wahala, kana aikace aikace, kada wahala da aikace aikace da dagewa, fa mula'i za ka da wannan sakamakon wahala da aikin da kake yi. To kan ɗan adam ya wasa da jiran shugabanni ko da ɗora wa iyaye ko da ɗora wasu ulul amri. A'a, ya tsaya ya ga da zai iya fitar da kansa. Kamar inda a rayuwar duniya ai wani bai tsaya ya ce babansa ya kai kasuwa ba, shi kai rayuwar nan ba za ta yi ba, ba za ba ni da gurin ka, sai da ya kai kansa wani guri na sana'a. Wani ya ce ni karatu zai yi saboda ina son zama soja ko dan sanda ko kaza, ya fita. Ina kare kana kare ila duniya, kana wahala dan duniya domin kana da abin da yake so za ka yi. To a na lahira haka ya kamata ka ninka dagewa, domin Allah kai zai tambaya. Idan mahaifi ne bai kula da tarbiyyar ƴaƴansa ba, bai kaza bai kaza ba, idan an kama ainihin dan za a saka a wuta, zai yi jayayya ya ce ai ni baba na bai kai ni ba. Idan ya zama cewa hakan ne babansa bai yi wannan aikin ba, da uban da ita za shi fita wuta, ba gaskiya za ka yi ba. Saboda kan mutum ya tsaya yana jiran wai wani ne ya batar da shi ranar lahira zai fita. A'a, Allah mutum da shi ke yin magana kai da shi. Saboda ka wajibin mu ne zama cewa duk abin da muka gani mu ringa tuno cewa Allah subhanahu wataala zai mu'amala da mu, zai magana da mu, zai mana hukunci ne, zai saka mana ma'auni ya auna ayyukanmu ba tare da kallon wani ba. Saboda haka a duniya me za ka yi? Ka tambayi malamai, ka yi koyi da magabata na gari. Duk abin da ka ji an faɗa, yi tambaya. Idan an baka amsar, ba amsar ce take da cewa ka tafi kai aiki ba. A hankalin da Allah ya baka za ka iya tantance cewa a'a, wannan abun akwai ba daidai ba ne, akwai wani abu. Shi ya saka ake son koya mutum ya karatu. Shi karatun shi zai taimaka maka wajen fahimta. In mutum bai karatu ba, ba zai iya bambance amsar da na baya da amsar da malam ya ba ko wani malamin ya bayar ba. Sai ce ana ta buga maka kaman ƙwallo, za a buga kaman ƙwallo ne idan baka da wani abu na daga ma'arifa. Amma ko ya kake da ma'arifa, ko bibiyan ma'arifa nan, ko da a ce irin makaranta ta zama irin wannan, kana zuwa kana zuwa, za ka ringa zama da bambanci tsakanin wanda ba ya zuwa makaranta. In ya ji abu zai yi bambancewa ba shi. Sai zama to kawai in aƙida ce a koya masa, zai gan shi shi dan a mutum wannan tafiyar ne kawai, duk abin da aka faɗa shi kawai shi zai aika. To Allah ya sa mu dace. Abubuwan da muka faɗa ne Allah ya sa mu ya haɗa mu aladan. Wanda muka yi kuskure daga mu ne, Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan magabatan mu da malaman mu. Allah ya sauka da albarka a wannan garin namu mai albarka. Duk gaba ɗaya abubuwan da muke karantawa, Allah ya ƙara fahimtar da mu shi. Allah kuma ba mu ikon yin aiki da duk abubuwan da muke karantawa. Allah kuma ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya ƙara taimaka mana wajen bin hanyar daidai. Duk wanda suke yin hidima a wannan gurin karatu da makarantar da gaba ɗaya wannan masallacin sauransu, Allah ya saka musu da alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين.